Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka.
الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Sada zumunta da 'yan uwantaka ta musulunci abubuwa ne guda biyu masu muhimmanci. Da farko dai, Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da addini na gaskiya wanda aka tsara wa mutum yadda zai rayu a wannan duniyar cikin kwanciyar hankali da lumana da jin daɗi, sannan kuma in ya bar wannan duniyar ya samu aljanna da kuma yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka idan mutum ya saurari Alƙur'ani, wanda shine littafi na ƙarshe wanda ya zama cikamakin littattafai, wanda babu ɓannar da take shiga cikinsa kuma ba za ta shiga ba har abada, mutum zai yi mamaki kuma ba abin da zai iya sai dai kuka, saboda zai da zai ji yadda ake tsara rayuwa ba ta azanci ba, ba ko maganar hankali ba, wanda ya halarci duniyar shi da kansa yake tsara yadda za a rayu. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa'an wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarci mutane inda ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda halicce ku daga rai ɗaya, shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, wa khalaqa minha zawjaha, sannan ko Ubangiji ya halittar wa Adamu alaihi salam matarsa, ita ce Hawwa. Sannan ta hanyar waɗannan mutane guda biyu, basa minhuma rijalan kasiran wa nisa'an, ya cika duniya da mutane maza da mata. Sai Ubangiji ya ce ku ji tsoron Ubangiji wanda kuke yin magiya da sunansa, wal arhama, kuma ku kiyayi yanke zumunta. Ubangiji mai kulawa da ku ne, duk abin da kuke kaiwa da kuma Allah yana gani, kuma shine wanda zai yi sakamako. To a nan wannan aya ta ja hankalinmu akan muhimmancin zumunta da kuma buƙatar a sadar da ita da kuma tsoron yanke ta. To bayan wannan aya sai hadisi wanda yake almuttafaqu alaihi, malaman hadisi sun haɗa a kansa, kuma an rawaito shi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya halicci halittunsa gaba ɗaya kuma ya gama, sai zumunta ta yi zumbur ta miƙe. An gama halitta kaf, sai ta miƙe ta ce da Ubangiji subhanahu wata'ala, haza muqamul aiz bika min alqadi'a, wannan guri ne da ake neman tsari a gurinka daga yankewa. Sannan zumunta ta ji tsoron kar a zo rayuwar duniya a yanke ta, sai ta miƙe gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, an gama halitta ta kai wannan kuka. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da ita, amma tardaina an asila man wasalaki wa aqada man qada'aki, shin baki yadda ba na sadar da wanda ya sadar da ke, na sadar da shi da rahama, wanda ya yanke shi ne yanke shi daga rahama? Sai zumunta ta ce bala, ai na yadda. Sai Ubangiji ya ce da ita, laki zalika, na gare ki wannan abin da kika roƙa ɗin nan na miki. Wanda duk ya rayu a duniya ya yanke zumunta, to Ubangiji zai yanke shi daga rahama. Wanda ya sada zumunta, Ubangiji zai sada shi da rahama. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya sake nuna mana idan aka tashi alkiyama, mutane da halittu za su tsaya a wannan fili shekara 50,000, an kuma yaye rana. Yanzu inda muke ganin rana a yanzu bayanta ne ba gabanta ba ne. Sannan akwai tafiya ta kai ta mil miliyan 105 tsakaninta da wannan duniyar. Sannan kuma akwai wani silin da Allah ya saka wanda kaurinsa ya kai tafiyar kilomita 300,000. Shine wasiɗa ko kuma shamaki tsakanin wannan duniyar da rana. Idan rana ta fito za ta sauka kan wannan gilas ɗin, shi kuma zai rarraba ta, za ta sauko duniya gwargwadon buƙata. Sannan wannan gilas ɗin zai riƙe wani adadi, in rana ta wuce a wannan gurin, ragowar zafin rana shine zai ci gaba da ɗumama duniya, jinin jikin mai dinga tafiya bai daskare ba, rijiyoyinmu ba su daskare ba, kogunanmu da ƙorami ba su daskare ba. To tsakaninmu da rana akwai wannan a yanzu. Amma idan alƙiyama ta tashi, Allah zai janye komai kuma zai buɗe ranar, kuma daman zafinta na hydrogen ne, za a juyo da fuskarta. Sannan halitta ta haɗu, an sa mala'ikun sama ta ɗaya sun sauko, sun yi wa mutum da aljan da tsuntsu da dabba, sun musu kewayo 10,000. Sannan mala'ikun sama ta biyu su sauko su yi ƙawanya 20,000, sama ta uku su sauko su yi ƙawanya 30,000, sama ta huɗu su yi 40,000, sama ta biyar su yi 50,000, sama ta shida su yi 60,000, sama ta bakwai su 70,000. Shine Ubangiji ke cewa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. To idan an yi wannan, an kewaye kuma an zo da rana, tsakanin rana da kawunan mutane bai fi tsawon mushiyin kwalli ba, dab da kawuna take, tana zaɓarɓala ƙwaƙwalwa, mutum yana yin gumi wanda da za a samu raƙumin da ya kwana 40 bai sha ruwa ba, ba zai iya shanye gumin da mutum zai ba a wannan lokacin. To ana cikin wannan kuma sai wani ce wa ji a yau ma izin bi jahannam, ana haka kuma sai a to da jahannama. Sai na Ali radiyallahu anhu da wannan aya ta sauka ya miƙe ya tambayi Annabi alaihi salam, ya ce ya za a zo da jahannama? Sai ce za a zo da ita tana da ragama 70,000, kowace ragama ɗaya mala'ika 70,000 ne yake riƙe da ita, amma in ta wujijjiga su sai ta kai su ƙasa, sai sun yi tasbihi Ubangiji zai ba su ƙarfin da za su iya riƙe jahannama.
Annabi Ali zai ce tashradu sharda law turikat la ahraqat ahlul jam, da za a bata duk wanda yake filin alkiyama sai ta murkushe shi gaba ɗaya. Mutum ɗaya ne rak za ta je ta gaishe shi, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ta je ta ce da shi mali wa laka ya Muhammad. To lokacin da mutane suka samu kansa a wannan, uban Ubangiji ya buris da kowa, bai saurari kowa ba, makogoro yana kecewa, hanta tana kauri, an rasa me ake so a yi. To a lokacin ne za a sami manya-manyan masana Allah subhanahu wa ta'ala, su ne za su tuna cewa ai a duniya muna da shugabanni, su ne annabawa da manzanni alaihimu salatu wassalam. To shine za a tafi gurin Annabi Adamu alaihi salamu a ce kaga halin da muka samu kanmu a ciki, Allah ya yi fushin da bai taɓa irinsa ba ko ba zai sake maimaita shi ba, ka taimake mu ka cece mu. Zai ce ai yau wannan rana ba tasa ba ce, ya faɗi uzuri, ce ku tafi gurin Nuhu alaihi salam. A je gurin annabi Nuhu alaihi salamu a kai masa kuka, shi ma ya uzuri, ya ce ba aikinsa ba ne, shi ma ran nan ta kansa yake yi. Sannan a ce ku tafi gurin Ibrahimu alaihi salam. A je gurin annabi Ibrahimu alaihi salam, shi ma ya hanzari, ya ce shi ma ran nan ta kansa yake alaihi salam. Ya ce ku tafi gurin Musa alaihi salam. A tafi gurin Annabi Musa alaihi salam, shi ma a kai masa kuka, shi ma ya faɗi hanzari, ya ce shi ma ran nan ta kansa yake yi. Ya ce ku tafi gurin annabi Isa alaihi salam, shine ruhullahi wa kalimatuhu. To shi an je gurinsa ba zai yi kukan komai ba, sai dai ya ce ga inda za ku, ku je gurin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine za a zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce ana laha, ni ne nake da wannan damar. To zai tashi ije ƙarƙashin al'arshi alaihi salatu wasallam ya sujada, yi wa Allah kirari. Ubangiji ya ce da shi irfa'ar a saka daga kanka, sal tu'uda, roƙi abin da kake so za a baka, wa shafa'atu shaffa, nemi ceton kuma za a baka. To in an yi wannan sai ce abin da nake roƙo a saurari halittar nan, a yi mata hisabi, kowa a tura shi gidansa na ƙarshe. Sai Allah ce ya yadda. To wannan shine al-maqamul mahmud, matsayi abin yabo wanda kowa sai ya burin ina ma shine mai wannan matsayin. To abin da nake so in ɗora hannunmu a kai shine wannan: in an yi haka, Ubangiji da zai sabi, to za a zo da jahannama ta gindaya ta shiga tsakanin mutane da aljanna, kamar yadda mutum za shi wani gari in akwai kogi sai ka bi ta gada. To za a ɗauko siraɗi a ɗora shi a kan doron jahannama. Jama'a suna filin mahashar, can tsallake kuma aljanna, nan kuma tsakiya wuta, ba wanda zai wuce sai ya bi ta nan. To a wannan lokacin wanda duk zai taka siraɗi sai an bashi takardar shaida, shine kamar boarding pass na shiga jirgin sama. Wannan takardar shaida guda biyu ce, zumunci da amana. Wanda duk ita ɗaya daga cikin wannan to bai isa ya hau siraɗi ya tsallake ba. Wannan shine na da nake so na kai mu. Duk wannan wahalar da aka sha a filin alkiyama, to wanda duk bai samu damar tsallake siraɗi ba, inda ya faɗa wuta, to yana nan tare da makakin mutuwa da firgicin da ya zauna da shi a kabari da ɗimuwa da kuma wannan bala'in da ya gama da shi a filin alkiyama, kuma sai ya kare a wuta. Amma idan akwai zumunta, akwai amana, to mutum zai wuce lafiya. Saboda haka wannan hadisi ya ja hankalinmu kenan akan amana, akan zumunta. Lallai lallai mai ƙoƙari mu kiyaye ta, kar mu yadda mu bata. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu yana gaya mana cewa wanda yake son Allah ya yalwata arzikinsa kuma yake son Allah ya jinkirta masa ransa, to ya sada zumunta. Sada zumunci shine abin da yake sa arziki ya yalwa. Sada zumunci shine abin da yake sa a yi tsawon rai. Amma muddar za a yanke zumunta, to za a samu matsaloli a rayuwa. Shi yasa za ku yadda da ni, Masu abin hannunmu mafi yawa wanda suka wuce dattawa ba sa gamuwa da karayar arziki, saboda sukan ɗauki 'yan uwa, dangin mace da danginsu, duk su ɗauki nauyinsu, ba sa jin shayin komai. To Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ta buɗa musu, ya ta buɗa musu har su gama rayuwarsu ba sa samun matsala. Amma idan mutum ya wayi gari ya ce daga shi sai matarsa, sai 'yan 'ya'yansa wanda ya zaɓa wa kansa da kansa, ya ce iya abin da zai haifa kenan, to yana da matsalar da watakila in yi gaba zai iya samun karaya wadda zai zo rasa dalili. Amma ƙin zumunta ita ce za ta haifar masa da wannan. Amma muddar ana yin zumunci, to Allah yana lamun cewa arziki ya yi, sannan kuma akan samu tsawon rai. Kin Ka'aba shine garin Maka, aka kai ta nan shekaru ne dubbai, amma Annabi alaihi yana cewa a kula da wannan zumuncin mai tsawo, saboda na Hajara 'yan Misira ce, idan aka ci ƙasar a kyautata musu a kuma riƙe wannan zumuncin. Sannan sai ya ce akwai kuma sarakuta, ita kuma sarakutar saboda muƙauƙisu, shugaban Kibɗawa, shugaban Misra, ya aiko da Annabi alaihi salatu wassalam da na Mariyatul Qibdiya da Sirina. Annabi alaihi salam ya riƙe na Mariyatul Qibdiya ya sadaka da ita, Sirina kuma ya aura wa Hassan ibn Sabit, ya ba Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu ita. To ita na Mariya radiyallahu anha ita ce ta haifi dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Ibrahimul Mu'azzam. To wannan shine Annabi alaihi salam yake cewa a kula da su, domin akwai dangantakar sarakuta tsakanin Annabi alaihi salatu wassalamu da mutanen Misra. Wannan hadisi yana nuna mana cewa zumunta kulawa da ake da ita komun zurfi. Shi yasa sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa ilimin da ba shi da muhimmanci shine ilimin nasaba, ilmul ansab. Yace amma ku yi ƙoƙari ta hanyarsa ku san danginku, kowa ya san ɓangaren mahaifinsa, ya san ɓangaren mahaifiyarsa, ya tabi reshe reshe kan reshe, reshe kan reshe. Duk inda ka ji akwai wata alamar dangantaka tsakaninka da su, to lallai ka sada zumunci tsakaninka da wayannan. To haka kuma sarakuta ita ma haka ake sada zumuncinta. To wannan a taƙaice na yi mana magana ne akan hadisai da ita aya da ta yi magana akan zumunci da muhimmancinsa da abin da ya kamata a yi. To sai kuma na koma mataki na biyu, shine fuskar da ake sada zumunci. Ana sada zumunci ta fuska biyu rak. Fuska ta ɗaya nasaba, fuska ta biyu sarakuta. Duk wanda zai zumunta zai yi zumunci ne da dangin mahaifinsa da dangin mahaifiyarsa, ko mun nisan dangantakar, inda ya samu akwai to zai dafe mata ci gaba da yi. Sannan fuska ta biyu shine zumunci na mai ɗakinsa, ɓangaren mahaifinta da ɓangaren mahaifiyarta. Yanda iwa nasa ɓangaren mahaifin da mahaifiyar, to haka zai wa ɓangaren mai ɗakinsa, ɓangaren mahaifinta da ɓangaren mahaifiyarta. Wannan su ne fuskoki da ake yin zumunta da su: nasaba ta jini da kuma sarakuta ta auratayya, ita ake bi. Saboda haka dukkaninsu masu muhimmanci ne. Ubangiji yana gaya mana cewa shine khalaqa minal ma'i basharan waja'alahu nasaban wa sihra. Shi ya halicci mutum daga digon ruwa, sannan ya sanya shi ya zama akwai nasaba tare da shi, akwai kuma sarakuta. Saboda haka mutum da wannan ne ya bambanta da dabbobi. Saboda haka shari'a ta shar'anta aure, sannan kuma ta shar'anta idda, sannan kuma aka kaddara mace mutum tana yin al'ada saboda mahaifa ta wanku, saboda a sami zumunci ya tabbata. Wane shine haifi wane, wane shine haifi wane, wane jikan wane, wane tattaɓa kunnen wane, wane inhihin wane. Sannan kuma akwai kuma sarakuta ita ma ta hanyar auratayya. Ubangiji ya ce to wannan yana da cin abin da ya tsara wa ɗan adam ya mai da shi wani abu daban a cikin halitta mai muhimmanci. To wannan ita ce fuska ta biyu abin da ake sada zumunci ta fuskarsa, nasaba ta jini da kuma sarakuta ta auratayya. To sai na kuɗa ta uku shine da me ake sada zumunci.
Ana sada zumunci farko da soyayya, domin idan babu soyayya tsakanin 'yan uwa to abu ya ɓaci, sai an samu soyayya. Sannan na biyu, ƙaddarawa. Sai mutum ya ɗauki ɗan uwansa yana da muhimmanci, zai ƙaddara muhimmancinsa a gurinsa. Wannan ana sada zumunci da su. Annabi alaihi salatu wassalamu lokacin da ya yi hijira ya bar Maka, Atika yar uwan mahaifinsa bata musulunta ba, tana cikin kafirci a lokacin, amma ta kalli zumunta, akwai soyayya tsakaninsu da Annabi alaihi salam. Da ya hijira tafi Madina, kuka ta dinga yi, tana cewa ainayya juda biddumu isawa jimi alal murtadal maimuni min ali hashimin. Idona ita zubar da hawaye, ki ta zubar da hawaye kar ya ɗauke, amma a kan wa alal murtadal maimuni, a bisa abin zaɓi kuma wanda yake amintacce mai albarka daga cikin Bani Hashim, ya bar garin Maka har abada, mun rasa shi, ya koma wani gari kuma. To har Allah ya taimake ta kuma ta musulunta. To zumunta sai an samu soyayyar juna, sannan sai an samu ƙaddara juna. Ka yadda ɗan uwanka yana da muhimmanci, ko an ne da gora ne shi, kai kuma ka fi ƙaro na kuɗi, to ka ɗauke shi da kima. In ya zo gurinka, wannan darajar zumuntar za ka kalla, kar ka raina shi, kar ka sa 'ya'yanka su raina shi, ka ɗauke shi da kima. Mun ga kakanni da muka zauna da su, mun ga irin yadda suka yi wa zumunta. Don ni na san kakata wacce ta haifi mahaifiyata, duk ranar da ɗan uwanta zai zo gidanta, sai mu ga da ita da dukkan 'ya'yanta maza kowa sai ya sa sabon kaya ranar. Kuma an dinga faɗa kenan, wane ne yau zai zo, tun jiya za a dinga faɗa gobe wane zai zo. Kowa sai ya gane gidan akwai farin ciki. Laifuffukan da za ka yi a yi maka bulala saboda albarkacin wane gobe zai zo, in ka yi laifin za a kau da kai, ba za a kula ka ba. To wannan shine zumunta, ƙauna da ƙaddarawa. Sannan in ya zo za su zauna su tattauna, su yi hira, su faɗi abin da ya kamata su faɗa, su shawarwarin da ya kamata su shawarta. Sannan lokaci ya yi a kuma je a raka shi, a sa 'ya'ya su je su raka shi, sai an kai shi har gida. Sannan wanjin wannan ziyarar tasa ba zai fita ba, laifuffukan kuran nan a gidan duk ba zai cutatar da ko ba, saboda wane ya zo ya tafi. To wannan girmama Allah ne subhanahu ta'ala da kuma ɗaukan zumunta da muhimmanci. Kuma a ɗauki ɗa a kai shi gidan 'yan uwa, ije i zauna i kwana, ya san 'ya'yansu su san shi, ya san muhimmancinsu su san shi. Sannan a kuma laƙabta musu laƙabi wanda duk wanda iji ya san dangantakarsu da kai. Yanzu in aka samu mace ta ce wannan inna ta ce ko inna wanci, a dukkan Bahaushe ya san yar uwar mahaifiya ce ko ya ko kanwa. Amma in ka ce antina, ba a san wace ce ba. In ka ce baba, an san yar uwar mahaifi ce. Saboda haka ake girmamawa, ka faɗa an san dangantakarsu da kai. Amma da an ce antuwance, ba a san ta ɓangaren mahaifi ba ce ko ta ɓangaren mahaifiya, an shiga shirme kuma an bar usuli, an shiga kuma abin da ba a san ma me aka dosa ba. To ana ɗaukan wannan da muhimmanci da sunayen kai. Ta kai a ƙasan nan, saboda girmama ɓangaren iyaye, hatta rashin lafiya akwai wacce ake kiranta busa baba. Busa baba sunan rashin lafiya ce, amma ana danganta ta daga uwar uba. In mutum ya kamu da wannan, sai ga dangin mahaifinsa daga guri-guri sun taso idan su yi masa maganin wannan rashin lafiyar. Wannan zumunta ce da ƙaddara 'yan uwa. Sannan daga cikin abin da ake sada zumunta da shi akwai bibiyar halin da wane yake ciki.
Ba dan a tozalta shi ba, ba dan a yi masa gori ba, za a bibiyi halin da yake ciki. In yana cikin halin jin daɗi, falillahi alhamd. In yana cikin wani hali na damuwa, to za a taimake shi a warware masa matsalarsa. Sannan in wani abu ya tashi yi, za a bi sawu a duba abin da zai yi ɗin nan. Idan abin da zai yi nan mai kyau ne, to sai a ƙarfafe shi. Idan akwai buƙata a bashi shawara cewa abin da zai yi ɗin nan ba mai kyau ba ne, to sai a kwaɓe shi a nusar da shi, ba wannan ya kamata kai ba, kaza ya kamata kai. Shine tafaqudul ahwal, bin wato sawun yanda wane yake rayuwa. In babu a ci babu sha, kaga sai a taimaka. Idan 'ya'ya sun girma suna da buƙatar wani agaji ko makaranta ko littafi ko wane ne, an san abin da suke ciki, sai a warware musu. Duk dai wani abu da saninsa zai zama an yi wata taimako, to ɗan uwa na jini ya kamata ibi sawun wannan abin domin ya samu ya taimaka. Wannan yana daga cikin abin da ake sada zumunci da shi, bin diddigi. Amma ɗan uwa a wayi gari yana cikin wani hali, yan uwansa ba ruwansu, wani sai ka ga mutuwa zai ma, sai dai a zo a tada shi ya kankan dare, saboda yan uwan ba su san wani ma halin yake ciki ba, babun sawunsa ake ba. Musamman a ce rashin lafiya ta faɗa wa mutum, ba shi da iyali, sai ga abu ya same shi ba ruwan kowa. Wani za ka tarar abinci ya fi ƙarfinsa, ɗan uwansa kuma ya fi ƙarfin abincin, amma ba ruwansa da wannan, sai ya biris da shi, ba zai ɗauka akwai wani abu ba. To bin diddigin halin da mutum ke ciki shi zai sa ya warware wannan matsalar. Sannan taimako shi ma daga cikin abin da ake sada zumunta da shi, taimako na dukiya. Idan ɗan uwa bashi ya hau kansa, to sai ɗan uwa ya biya masa. Idan 'ya'yansa suna buƙatar makaranta, ƙarfinsa bai kai ba, to sai a ɗauki nauyin 'ya'yansa, sai a sa su a makaranta, duk abin da ya kamata a yi sai a yi. In 'ya'yansa suka isa shayi, ba shi da ikon yi musu shayi, sai a musu shayi ba tare da an saurare shi ca ko kuma sai ya musu da kansa ba. Idan 'ya'yan ɗan uwa suka isa aure, ko maza ko mata, 'yan uwansu sai su aurar da su ba tare da an ce sai ya yi iya ƙoƙarinsa ya yi da kansa ba, to in ba shi da shi. To wannan yana daga cikin abin da ake sada zumunci da shi ta hanyar dukiya: ɗauke bashi, ɗaukan nauyi na abinci, matsuguni, makaranta, magani, sutura. Wani ma a ɗaukan masa 'ya'yan a riƙe su har zuwa lokacin da za su zama mutane. To yana daga cikin sada zumunci. Sada zumunci akwai ziyara, kai ziyara, mutum je gidan 'yan uwa a gaggaisa da shi, ba don komai ba sai don Allah, da nufin sada zumunci kawai zai ci. Kuma inda akwai yara su ma a tafi da su, a je don su san 'yan uwansu, a saba kuma su saba da zumunta. Wannan abu ne wanda yake mai muhimmancin gaske wajen sada zumunci, yin ziyara. Shi ma wannan magabatanmu duk sun riƙe irin waɗannan abubuwan. To wannan abu ne mai kyau. Sannan sadarwa, kamar yanzu da ake da waya, ko mutum bai je ba zai buga waya a gaisa ya halin da ake ciki. Sannan ana iya yin wasiƙa, da ba waya ba test. In mutum ya san ɗan uwansa yana wani gari, yana iya rubuta wasiƙa ya ba wani in za shi, shi da Allah in ka je garin nan ka kai wa wani wannan takardar, zai karanta ya ji cewa wane ne ya aiko masa, ya tambayi halayen da yake ciki. Amma abin da suke wa junansu wato tambihi a wannan lokaci abu ɗaya ne tak: ka yi ƙoƙari dangantakarka da Allah kar ta sakwarkwace, halin da na san ka da shi na kirki kar ka bari, miyagun halaye da baka da su kar ka bari bakin miyagun halaye su shige ka. Wannan sada zumunci ne da mutanen maka suke.
Mutum zai rubuta takarda ya aika ɗan uwansa, bako zai je wani gari, ya bashi, in ka je ka tambayi gidan wani ka bashi wannan, shi ma sada zumunci ne. Sannan yin nasiha ita ma tana cikin sada zumunci. Sannan yin tarayya da mutum a lokacin farin ciki, wani abu na farin ciki ya samu na auratayya, haihuwa, ƙaruwa ta wani alheri, mutum ya je ya taya shi a yi wannan, ko kuma abin jaji ko abin bakin ciki ya samu, mutum ya je da shi za a yi, ya ruwa ya tsaki har zuwa lokacin da abin zai sauƙaƙa. To shi ma yana daga cikin sada zumunci. To hanyoyin sada zumuncin dai suna da faɗi, amma na faɗi wa'annan wanda suke misali ne, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sai dai kuma duk abin da na lissafa ɗin nan ba a yin sa don duniya ta faɗa, ana yin sa ne saboda Allah, ana yin sa ne domin a sami yardar Allah subhanahu wa ta'ala. To zan bar ɓangaren zumunta haka, zan komo ɓangaren 'yan uwantakar musulunci. Ita kuma 'yan uwantakar musulunci zan raba ta biyu. Akwai 'yan uwantakar musulunci wacce ta gama kowa da kowa, akwai kuma 'yan uwantaka a musulunci keɓantacciya. To 'yan uwantakar musulunci wacce take ta gama kowa, muddar ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallam, ka zama dan uwa, kuma za ka yi sallah, ka zama dan uwa. Saboda ka haƙoƙin da ‘yan uwanka musulmi suke da shi a kanka da kuma haƙƙin da kake da shi a kansu su ne wannan. Na farko, raddu salami, juyar da sallama. Wannan haƙƙin musulmi ne akan musulmi. Idan mutum shi kuma haƙƙi, in aka ce haƙƙi, ya haɗar da abin da yake wajibi na aini, ya haɗar da abin da yake wajibi na kifaya, ya haɗar da abin da yake mandubi. To a ƙa'idar shari'a, Annabi alaihi ya ambace shi haƙƙul musulmi alal musulmi, haƙƙin da musulmi ke da shi akan musulmi, daga ciki akwai raddu salami, amsa sallama. Idan mutum ya zo ya ce assalamu alaikum, karka ce da shi yawa, ka ce da shi wa alaikum assalam. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, yana da lada 20. In ya ce wa barakatuhu, yana da 30. Kai kuma in ka ji yadda sallamar ka amsa ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, kana da lada 30. Wa alaikumus salamu lada 10, wa rahmatullahi 10, wa barakatuhu 10. To kuma ka sauke abin da yake kanka na haƙƙinsa, wanda an je kiyama ba za a ɗebi ibadunka a biya shi ba. Amma ɗan wanka musulmi ya ce assalamu alaikum, ka ce yawa, to ka yi kuskure, ba ka abin da musulunci ba, kuma ka ba shi haƙƙinsa ba. Sannan haƙƙi na biyu shine iyadatul marid, duba mara lafiya. Idan ɗan uwa musulmi ba shi da lafiya, to za ka je ka duba shi, ba don tsegumi ba, ko ba ka da abin da za ka kai, to je ka ka yi ibada, ka duba shi, ka masa addu'a, Allah ya sauƙaƙa masa, kuma Allah ya sa ya zama masa kafara. Annabi alaihi salam in ya ji mara lafiya yana cewa ɗahurun insha Allah, mai wanke zunubi ne da yardar Allah. Kuma za ka yi masa addu'a, as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, in namiji ne. In mace ce, as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaki. In mutane da yawa ne, as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyakum. In mata ne da yawa, as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyakunna. To wannan addu'ar ake ka maimaita ta so 7, Allah yana ba shi sauƙi. Sannan ko ba a zuwa duba mara lafiya a rashi, a zauna gurin ya zama da gurin hira, kamar yadda yanzu in ka je asibitanmu sai dai ka fito da takaici, mata sun mai da gurin sama da gidan biki. Sai mace ta zo ta zauna, a sa mata tabarmi a kewaye, ana ta kawa ana hira. Sauran marasa lafiya da suke sauran ɗakuna ba sa jin daɗi, ko ba za a iya mutane magana ba. A nan za a dinga cin abinci, a yi ta rigingimu a kan abinci, tsegunguma na gidaje a nan za a yi ta kawo su. Wanda shi ita duba mara lafiya ibada ce, da ka je Ana son ya zama ɗan ƙanƙanin lokaci kafin ka gundure shi, kuma sannan in ka je kyakkyawar kalma ake so ka faɗa. Amma idan mutum ya je duba mara lafiya, ya ce wace rashin lafiya yake ne iri kaza, ita wance ta yi ta mutu, to ka zama mugun mai dubiya, ka firgita shi, ka ce wai ita wance ta yi ta mutu, ai wanta ita aka ne rasa kanta. To ba a yin wannan. Duk tsaurin rashin lafiya ka ce masa ai an yi fiye da haka an tashi, ka kwantar da hankalinka, Allah da zaka samu sauƙi, ka yi masa addu'a kuma ka ce ka nemi Allah mai maka kafara, kuma maka addu'a ya zama kafara, kafin a gundure shi sai a tafi. To wannan haƙƙin musulmi ne akan musulmi. Sai kuma na uku shine ittiba'ul janaizi, bin wato halartar janaza. In an yi rasuwa to sai a tafi janaza. Amma nan ina so in ja hankalin mata. Zamanin Annabi alaihi salatu wassalamu an yi rasuwa, sai ga Ummu Adiya, sahabiya ce babba wadda da ita aka yi Badar. Annaba sai yana girmama ta, yana zuwa har gidanta, har ita annaba sai taɓa naɗawa limamiya a danginta. Amma ya gansu sun fito, ya ce Ummu Adiya ina za ku? Sai suka ce janaza. Sai ce ku za ku yi wa gawar wanka? Ta ce a'a. Ku za ku haɗa gawar alkafani? Suka ce a'a. Ku za ku yi wa gawar sallah? Suka ce a'a. Ku za ku kai ta kabari, ku haƙa kabari ku saka ta ku binne? Suka ce a'a. Sai ce irjina mazuratin gairi ma'ajurat, ku koma gida da zunubi ba tare da lada ba. Da zunubi za ku koma gida ba tare da lada ba. Saboda haka zuwa janaza mata sai in mace ce, su za su yi mata wanka, wanda ya kamata a ce mata sun fahimci yadda ake janaza. Domin akwai inda ake cewa a ina mutum zai mutu. A Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamu da Wala Rahmati a cikin nuniyarsa da yake tambaya ta fiqihu, ya ce a ina ne mutum zai mutu kuma ba za a binne shi ba sai an yi jiran wani ya mutu. To aka ce inda mace ta mutu da ciki shine ba a binne ta sai an tabbatar ɗan cikinta ya mutu. Amma muddar ɗan cikinta yana motsi aka binne to an yi kisan kai. To amma da ke zamani ya zo an samu ci gaba, idan ta mutun aka dan tabbatar ɗan yana da rai, kamata a kai shi likita ya cire ɗan. In ya kai a sa shi a kwalaba a sa, in ya gama halittarsa ta gama haɗuwa ma aka cire shi zai rayu shi kenan. Amma a yi mata wanka ɗan cikinta na motsi a je a binne ta an yi kuskure. Ina fatan mata su lura da wannan. To sannan haɗawar da yin wankan a wanku ba tare da an bar lam'a ba, ba tare da an bar datti ba, shi ma aiki ne. Sannan sale kafanin a rufe, wanda ita mace akan so a yi mata likafani bakwai. In an mata babban lifafa sai a ɗora ƙaramar lifafa, a kuma ƙara ɗora ƙaramar lifafa, a kuma ƙara ɗora ƙaramar lifafa. Sannan a yi mata riga, a yi mata kwarjalle, kuma sannan a yi mata adiko. To ta sami kamala wajen janaza. To wannan ne mata ya kamata a ce sun je sun haɗa ta, an daidaita ta, sannan a fito da ita, wanda ko maza za su yi nasa aikin a wannan sai su yi. To sannan kuma shi ma mutane su kiyayi ɗaukan baƙin mayafi. In za a rufe gawa a taho da ita a yi sallah, sai a ɗauko wani baƙin mayafi a rufa, shi ma a kiyayi irin wannan. Mamata ba sa son abin da ya shafi baƙi a lokacin da suka mutu, kar a saka irin wa'annan. Sannan kuma mayafin da ake rufe gawa shi ma a daina kiransa barmushe, domin gawar musulmi ba ta zama mushe, sai dai a ce mayafin da aka rufe gawa da jama'a. Kalma ce ta Hausa amma tana da ɗan muni da ɗan ƙaiƙayi a cikinta, ita ma a kiyaye wannan. To wannan haƙƙin musulmi ne akan musulmi. To sai kuma amsa gayyata, shi ma haƙƙi ne. Idan musulmi ya tashi wani hasafi ya gayyace ka, in ka ga baka je ba to sai kana da uzuri. In kana da uzuri wannan zaka ba da hanzari. In zaka tura wakili zaka iya turawa. Hakan an gayyace ka walima shi ma zaka amsa kai kaɗai. In ku ka tafi da wani To sai ka sanar da masu shiryawa cewa wani ya rako ni, in kun yadda ya shigo, in ba ku yadda bai koma wani guri ɗaya ya zauna, in mun gama ya shigo sannan in zo mu tafi. In sun ce sun amince ya shigo, shi kenan. In sun ce ya tsaya a guri ɗaya, kar ka ɗauka an wulaƙanta ka ko an wulaƙanta wanda kuka taho tare, shi ma kai ya ɗau haka ya koma ya zauna. Addinin Musulunci wayayyen addini ne, komai bisa ƙa'ida ake bin sa. Wannan yana cikin haƙƙin musulmi akan musulmi. Sai kuma tasmitul adisi, wanda ya atishawa, inda ya ce alhamdulillahi, to haƙƙinsa ne a kanka sai ka gaishe shi, sai kai masa addu'a, ka ce da shi yarhamukallah, shi kuma ya amsa maka gafarallahu lana wa lakum yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wannan haƙƙin musulmi ne akan musulmi. Amma idan ya atishawa bai ce alhamdulillahi ba, ba ruwanka da shi, ba za ka bashi ba, za ka yi masa addu'a ba. Amma in yayi sai ka masa. Sai haƙƙin musulmi akan musulmi shine nasarar mazlum, taimakon wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunta, to kai iya ƙoƙarinka da irin baiwar da Allah ya baka ta yanzu zaka kuɓutar da shi daga wannan zalunci, ka taimake shi, ka fitar da shi daga zalunci. Ba a barin mutum a cikin zalunci, za a iya kuɓutar da shi kuma a bar shi a ciki, kowa ya ɗauka ba komai ya baris. In an yi haka ba a ba shi haƙƙinsa ba, Ubangiji zai bi masa kadi. Sannan kuma mutumin da ya haka shi ma ya jaza ran da aka zalunce shi, shi ma sauran mutane sai su rabu da shi. Shi ke na rayuwar musulunci ta tashi daga tsarin musulunci ta zama kuma rayuwar son zuciya. Sannan daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi akwai ibraril muqsimi, mutumin da ya rantsuwa akan wani abu zai yi kuma ake ganin ya gaza, to ka kuɓutar da shi da duk hanyar da za a bi a kuɓutar da shi, kada ka fara ta hau kansa, to sai a taimake shi. Wannan ita ce yan uwantaka ta musulunci, wato ta gaba ɗaya wadda kowa yake ciki. To sai ta biyun da na faɗa ita ce al'ukhuwatul khassa, yan uwantaka ta daban. Amma ita wannan ƙulla ta ake yi tsakanin masoyi da masoyi, za su ƙulla yan uwantaka kamar yadda ake ƙulla wato auratayya. Haka ita wannan zumuntar, ita wannan yan uwantakar ake, wane na yadda tsakanina da Allah mun kulla yan uwantaka da kai.